Lura test4 zai bayyana a nan. Run code now. So kamar yadda ke gani, test4.py. Yanzu muka buɗe, ya mana creating test4, amma bai na manta in yi closing parenthesis ɗin nan. Okay, ya kamata in rufe parenthesis ɗin sannan in yi bracket. Yanzu muka yi running code ɗin nan, ga cewa mun rubuta Python code a cikin Python code. Kun ga hello ta bayyana. Yes, so Python kenan. You can use Python to do a lot, to encounter and achieve a lot of things. It can be automation, it can be web scraping, it can be a lot. So shi yasa yana da kyau ku san Python. Python yana da ƙarfi sosai. What am I saying? Oh my God, ku dan gafarce ni, na ɗan saki layi ne, abin yana mun daɗi ne. So yanzu haka zalika in muka koma cikin directory namu na test.txt, za ku ga cewa duk wayannan
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. So insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da file object a cikin Python. Bi ma'ana yanda za ka yi mu'amala da wani file na daban a cikin Python ɗinka. So file ɗin nan zai iya kasancewa .txt file ne, ko kuma .py file ne, bi ma'ana Python file, ko kuma .document file, docs kenan, ko kuma .xml, Excel kenan, ko kuma dot kowane irin file dai. So wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, na yi creating folder inda na kira ta da YouTube. Sannan kuma a cikin folder na ina da files ƙwaya biyu. Na farko shine Python file ɗin wanda babu komai a ciki, sannan kuma na biyu muna da test.txt. Kamar yadda kuke gani, ga abin da yake cikin wannan file ɗin. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi amfani da Python ɗin nan mu karanta wannan file ɗin. Okay, za mu karanta wannan rubutun a cikin Python using Python code. Okay, sannan kuma za mu yi amfani da the same wannan Python file ɗin mu creating wasu files da dama a cikin wannan bidiyon insha Allah. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye mu buɗe code editor mu, inda nake amfani da VS Code. Ga wayanda ba su san me VS Code ba, za ku iya zuwa ku duba channel ɗinmu, za ku ga mun yi wani bidiyo game da yadda za ka sauke code editor a cikin kwamfutan ka. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, wannan files ɗinmu ne kamar yadda kuke gani. Ga file ɗinmu na Python, sannan kuma ga txt file ɗin da muka yi creating wanda na nuna muku. Okay, inda na ce za mu yi amfani da file.py ɗin nan wajen karanta wannan test.py ɗin. Okay, so za mu buɗe Python file ɗinmu domin fara rubuta code ɗin nan. So za ka iya yin reading wani Python file ko kuma ka rubuta wani Python file ta hanya biyu using Python. Okay, na farko shine using the open method, ko in ce open function. Okay, so abin da za mu yi na farko shine za mu yi declaring variable inda zan kira ta da f, za mu ce is equal to, okay, zan rubuta open. Okay, sannan zan yi specifying directory ɗin wannan file ɗin. Misali, tunda mu a nan za ka iya specifying directory inda za ka fara tun daga C. Bari a nuna muku wani abu. Okay, so za mu je nan shine C drive ɗinmu. Tun daga nan in ka danna C, ga users, okay, cyber exploit, sannan kuma desktop. File ɗinmu mun ce yana cikin YouTube, sannan kuma ga file ɗinmu test.txt kamar yadda ke gani. So a madadin kawai mu rubuta shi a nan, mu shiga nan, kun san nan desktop ɗinmu ne, mu shiga. So za mu yi amfani da ainihin root ko path ɗin, ko kuma mu ce ainihin path ɗin. Okay, so abin da za mu yi, zan ce c colon, okay, sannan zan yi specifying path ɗin. Na farko na ce akwai users, okay, slash, okay, akwai users slash, sai kuma cyber exploit, cyber exploit, sannan akwai slash, sannan muna da desktop, sannan muna slash, sai muna da YouTube. Okay, so bidiyon nan zai iya ɗaukan tsawo. Sannan muna slash, sannan muna da test.txt. Okay, wannan shine path ɗinmu. Okay, so bayan mun yi wannan, abu na gaba da za mu yi shine za mu yi printing ɗin wannan file ɗin gabaki ɗaya, abubuwan da yake cikin file ɗin, wannan test.txt ɗin, inda shine muke so mu accessing ɗin shi. Okay, so za mu ce enter. Okay, za mu ce print f.read. Okay, so f.read. Sannan bayan haka, bayan mun karanta abin da yake ciki, yana da kyau mu kulle shi. Zamu ce f.close, f.close. Okay, na so wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu yi running code nan domin mu reading wannan file ɗin test.txt. Okay, za mu ce run code.
Now, so kamar yadda kuke gani, yana ba mu error, ya ce mana "no such file or directory". Hakan ya nuna cewa mun yi error a nan wajen, ya kamata a ce akwai slash ne a nan wajen. Okay, dama yana dan tantama tun da na fara rubuta. Okay, so ba tare da ɓata lokaci, bari mu sake running. Kun ga error ɗin da na gyara, wannan slash ne da babu. So zan yi running ɗin shi. Now, so kamar yadda kuke gani, boom, ga Python file ɗin ko in ce ga txt file ɗin mu ya karanta mana wannan file ɗin. Kun ga ba wai mun danna akan shi ba ne muka buɗe shi. Okay, bari na ɗan yi zoom out saboda magani da kyau. Kun ga yanzu ka danna akai, gashi ga abin da yake ciki. To kuma mun yi amfani da Python ne wajen karanta abin da yake ciki. Okay, so wannan kenan. So nan mun yi amfani da read ne inda muka karanta. Okay, yanzu misali kana so ka rubuta ne a ciki, za ka ce dot write. So amma ba za mu yi amfani da wannan ba using open method, za mu yi amfani da shi ne wajen ɗayan method ɗin. So bayan haka, bayan ka yi read, ba iya reading kawai za ka iya yi ba, za ka iya karanta maybe f.name, maybe iya sunan file ɗin kake so ka kamo, iya sunan test.txt ɗin kake so ka samu. Okay, so za mu yi running, run code. Kamar yadda kuke gani, yana sa mana path ɗin gabaki ɗaya. So amma ba path ɗin muke so ba. So abin da ya kamata mu yi a nan shine, akwai hanya mafi sauƙi idan baka so ka rubuta wannan path ɗin gabaki ɗaya. So abin da yasa na faɗa haka shine, in kun lura ga test.txt ɗin mu yana the same folder da kuma file.py, bi ma'ana wannan program da muke rubuta gabaki ɗaya. So abin da za mu yi shine za mu goge duka wannan path ɗin, ba za mu yi amfani da shi ba. Okay, so za mu rubuta iya test.txt ne. Mun yi haka ne saboda ya fi sauƙi, sannan kuma saboda yana folder ɗaya da cikin Python ɗin da muke. Yanzu muka yi running, za ku ga cewa ba mu sunan file ɗin nan. Okay, kamar yadda kuke gani, muna test.txt. Haka zalika idan muka f.read ɗin shi, za ku ga cewa ya karanta mana abin da yake ciki. Okay, read. Okay, kamar yadda kuke gani, gashi ya ba mu abin da yake cikin wannan file ɗin. Okay, so wannan kenan. So wannan shine hanya ta farko da zaka iya amfani da shi domin ka karanta wani file na daban in kana aiki a cikin project ɗinka. Okay, so ba iya read ba ma, akwai wani method shi ma da misali kana so ka ga wani irin mode ne. In kun lura yanzu mode ɗin na karantawa ne. Okay, so za mu yi running dai mu ga me zai ba mu a cikin an samu. Kamar yadda kuke gani, gashi ya sa mana R, bi ma'ana muna reading ɗin shi ne. Okay, muna reading wannan file ɗin ne. Okay, so wannan shine hanya ta farko wanda za ku iya karanta file a cikin Python. Okay, so za mu je ga hanya ta biyu wanda shine using context manager. Insha Allah za mu zo mu bidiyo na daban dan ganin menene context manager. Okay, so context manager yakan fara da with statement ne, kuma ce with function. Okay, ku dan gafarce ni, with yana zuwa da kaman keyword ne a cikin Python wanda yana da amfanin shi na daban. Okay, za mu ce with open, sannan za mu yi specifying directory ɗin nan kamar yadda muka yi a baya. Mun ce zaka iya fara tun daga C, sannan aka sa slash users. So amma wannan yana da tsoro, za mu yi amfani da shi ba, tunda Python file ɗin da muke so mu accessing yana folder ɗaya da Python code ɗin da muke rubutawa. Za mu rubuta sunan shi ne kawai test.txt. Okay, so za mu rubuta shi test.txt. Okay, so ya ɗan yi duplicate, bari na goge shi. So bayan mun yi wannan, za mu sa comma, sannan za mu specify mode ɗin da muke so mu yi. A context management, a context manager, za ka specify wani irin mode ne. Yanzu ai muna so mu karanta file ɗin ne, mu ce R. R yana nufin read. In rubutawa muke so mu yi, za mu sa W. W yana nufin write kenan. Okay, akwai irin su A, append kenan, bi ma'ana ka ƙara. Okay, misali yanzu a cikin wannan text ɗin muna so mu ƙara layi na bakwai, so za mu sa a dot append kenan. Kamar yadda muka yi bidiyo game da list, za ku iya zuwa ku duba wannan bidiyon domin samun bayani game da append method. Okay, so bayan mun rubuta r, za mu ce close parenthesis, za mu ce as f, sai mu sa colon. Okay, so bayan mun yi wannan, za mu create a new variable wanda zai mana storing wannan f variable din, wanda f din kuma shine zai kira mana wannan text file din, zai buɗe mana wannan text file ɗin nan. Tunda mun ce with open test.txt as read, bi ma'ana zai karanta mana read as f kenan. So f din mu za mu yi amfani da shi, za mu yi creating new variable din da nace muna so mu ga file content, bi ma'ana mu ce file content is equals to f dot read. Okay, file content is equals to f dot read. Sannan kuma za mu yi printing file content, za mu ce print file underscore content. Okay, so yanzu bari mu yi running wannan code ɗin. A wannan ba mu buƙatar mu closing din shi tunda muna amfani da context manager ne. So in muka yi running, za ku ga cewa ya karanta mana abin da yake cikin wannan file din kamar yadda kuke gani respectively, gashi ya karanta mana abin da yake ciki. So zan ƙara buɗe mana file ɗin, gashi a nan test.txt a nan hagu, za ku ga cewa abin da na rubuta ne kenan a ciki. Yanzu misali zan ƙara wani abu a ciki, za ku ga cewa zai bayyana in muka yi running code ɗin musu, amma ba zan ƙara ba saboda zan zo mu yi video game da write wajen ƙara rubuta abu a ciki, sabon abu. Okay, so wannan kenan. Wannan shine hanyar da zaka iya bi domin.
Domin ka yi mu'amala, ko in ce ka samu access zuwa wani file na daban, wanda misali zai iya kasancewa hoto ne, zai iya kasancewa kowane irin file ne, okay? Ya dai danganta da irin project din da kake rubutawa a cikin Python ɗinka, okay? So wannan shine using the context manager. Haka zalika, yanzu misali muna so ya dawo mana da shi a matsayin list, wannan rubutun ya kasance a layi ɗaya, mai ma'ana zai dawo mana da shi a matsayin list. So akwai wani method da ake kira da read lines, read lines. So bari mu running wannan code ɗin ku gani. Okay, run code. Kamar yadda kuke gani, gashi ya dawo mana da shi a matsayin list. Okay, na yi video game da list, za ku iya zuwa ku duba a ƙarƙashin channel ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ya samu na Cyber Exploit Hausa slash n new line kenan a Python, sannan ya ce number 2 cyber exploit slash n new line kenan. Yanda in kun lura ga cewa it is arranged in ascending order, 1 2 3 4 zuwa 6, okay? So amma kun gani anan ya dawo mana da shi a matsayin list, okay? So wannan shine hanya ta biyu. Sannan haka zalika akwai wani method da ake kira da read line instead of read alone. Read lines wancan yana da s, akwai method ɗin da shi kuma read line ne. Wannan abun da zai shine zai dawo mana da content ɗin wannan text file ɗin layi bayan layi, zai fara tun daga layi na farko, okay? So amma ba zai je zuwa ga layi na biyu ba, iya layin farko kawai zai mana, okay? So bari mu yi running dai ku gani. Kamar yadda kuka gani, ya dawo mana da Cyber Exploit Hausa, ko mu ce number 1 Cyber Exploit Hausa kawai, okay? Yanzu muna so mu je layi na biyu, sai dai mu ƙara kwafan wannan, zamu ce copy, sannan zamu ce ɗan gafarce ni, okay? Sannan za mu ƙara printing ɗin shi a ƙasa, okay? So za mu yi running wannan code ɗin, za ku ga cewa yanzu zai ba mu layi na ɗaya da na biyu, okay? Bari mu yi running da ku gani. Za ku ga cewa ba mu Cyber Exploit Hausa, sannan kuma number 2 Cyber Exploit. Haka zalika in kuna so ku je har zuwa number 6, sai dai ku yi ta kwafa kuna pasting, okay? So amma kun lura ga cewa yana dan bamu space a nan, okay? So abin da zamu yi shine zamu yi introducing wani abu da ake kira da end, okay? End. So a wajen file content ɗin nan, bayan mun yi printing file content, mu ce comma, mu sa end is equal to empty string, kamar yadda kuke gani. So wannan ba zai bamu layi ba, okay? So bari na kwafi wannan saboda muna so mu iya muna printing layi biyu ne, okay? So zan yi copy, Control V, okay. So yanzu muka yi run, za ku ga cewa ba zai bamu wannan space din ba tsakanin number 1 da number 2. So bari mu yi running ku gani. Run code now. So kamar yadda ke gani, babu space. Haka zalika wannan in kana aiki a project mai yawa, in ka ce aka yi ta copy ka paste, zai kasance zai ɗauke ka lokaci mai tsawo. So abin da zamu yi shine zamu mai da shi using for loop, okay? Using for loop, inda zai sauƙaƙe mana, okay? So abin da zamu yi shine zamu ce with open test.txt as read mode, okay, as f, zamu ce for line in f, a kowane layi cikin wannan text ɗin da zamu buɗe, wannan file ɗin da zamu buɗe, a kowane layi na cikin shi muna so ya mana printing ɗin wannan layin. Zamu ce print line comma, sannan zamu ce end ya kasance is equal to end is equal to empty string, sannan zan closing parenthesis ina, okay? Yanzu wannan zai mun printing ɗin gabaki ɗaya wancan using kamar yadda muka yi a baya. Za ku ga cewa ya dawo mana da komai da komai na. So kamar yadda ke gani, gashi ya dawo mana da komai da komai, okay? Wannan shine hanya ta biyu wajen karanta file a cikin Python code ɗinka. Misali wannan kana so ka yi amfani da HTML code ne a cikin code ɗinka, ko wani irin code ne, za ta iya kasancewa kowane irin code ne, okay? Kamar yadda na faɗa a baya. So wannan kenan. So wannan kenan game da read line. Yanzu abin da zamu yi shine muna so mu creating new file, okay? So abin da zamu yi creating new text 2, zamu ce test2.txt. Nan muna da test ne ko kuma bari na ce test 1, okay? Tunda wannan normal test ne, okay? Zamu ce test1.txt. So amma za mu yi amfani da w ne, inda w mun ce mana zai rubuta mana wannan file ɗin. So abin da zamu yi shine zamu ce file content, file underscore content is equal to f dot write, okay? F dot write, sannan zamu rubuta abin da muke so mu rubuta. Zamu ce "Please subscribe to our channel. You have been doing a lot and we have, okay, nothing to say to you other than a capital letter thank you." Okay, zamu ce thank You. Okay, muna godiya da gudunmawa da kuke bamu, subscribers ɗinmu. Okay, so bayan mun yi wannan, za mu yi printing ɗin shi a screen. Okay, mu ce print file content. Okay, yanzu muka yi printing, za ga cewa zai muna creating new file a nan, inda muna writing ne, wancan mun yi ne yanda zaka karanta. Sannan kuma file ɗinmu zai kasance test1.txt. So bari na yi running da ku gani. Now, so ya muna printing 112 ɗin nan saboda ya muna printing tsawon wannan harufan da yake ciki. So amma kun lura, gashi muna test1.txt. Yanzu muka danna test1.txt, za ga cewa ga wannan rubutun da muka rubuta a ciki. So amma ku lura cewa ya yi layi ɗaya ne. So amma bari mu ɗan gyaggyara abun. Za mu ce number one, okay, number one dot, sannan mu je wajen subscribe to our channel. Bayan mun yi wannan, za mu ce new line, za mu ce backslash n, wanda shine zai je next line. Okay, so bari na yi shi ne after full stop ɗinmu. Sannan mu ce number two dot, you've been doing a lot. Okay, so za mu zo nan wajen a lot and za mu ce backslash n, zai je next line kenan, and we have nothing to say other to say to you. Okay, so nan ma mu ce backslash n, zai je next line kenan. Okay, so amma a nan ba zan yi printing komai ba, bari ku gani. Bari na cire wannan print ɗin. Okay, so zan yi running wannan code ɗin ku ga abin da zai dawo mana da shi. Amma kafin nan, bari na ɗan goge wannan wanda muka fara rubuta, zan yi deleting ɗin shi, ko kuma bari na bar shi for tutorial purpose, inda abin da zamu yi shine zamu canza wancan sunan, zan mai da shi test2, ya ƙara mana creating new file, ya kira shi da test2.txt. Okay, za mu yi running, run code. Kamar yadda kuke gani, test2 ya bayyana a nan. Okay, in muka buɗe, za ga cewa gashi ya muna wannan abubuwan. Ayya, na manta an sa 3 da 4. Okay, so amma ga cewa duk ya je next line. Wannan kenan. So wannan shine write method a cikin Python. Okay, so zai baka daman mu'amala da wani Python na daban, wani file na daban. Okay, so wannan kenan. So ba iya wannan ba, za ku iya amfani da abubuwa da dama. Maybe za ku iya creating file, Python file, ba iya sai txt file ba. So abin da zamu yi shine, bari na deleting wannan line. Okay, so abin da zamu yi, zamu ce create test3. Muna so mu creating text3.html. Muna so ya mana creating HTML file ne, HTML. Okay, so test3.html, I'm not sure wannan zai yi, amma za mu jarraba dai mu gani. So abin da zamu yi, mu ce f.write, f.write, muna so ya muna creating muna so ya muna creating wannan tag ɗin ne. Akwai tag na HTML. Okay, bayan wannan muna so ya je next line, sannan ya muna creating head tag. Okay, head tag. Okay, so wannan misali ne kawai zan yi. Okay, so amma I'm not sure whether zai yi ko ba zai yi ba. So abin da zamu shine zamu yi running din shi, inda zai mana creating another new file a nan. Okay, so zai iya kasancewa kowane irin file ne kuke so. Zamu yi running code din. Kamar yadda kuke gani, gashi ya mana creating HTML tag. In kun lura, icon din ma na HTML ne, HTML5 kenan. In muka buɗe, za ga cewa gashi wannan HTML din ya bayyana a cikin Python din mu. So wannan shine context manager. Okay, so za ta iya kasancewa Python file ne, ba iya HTML ba. So bari mu gwada rubuta Python file. Misali, za mu kira shi da test4. Okay, new file zai mana creating. Sannan kuma a cikin wannan print, okay, Python kan Python kenan, mu ce print hello world. Okay, abinda muke so ya mana printing kenan. Okay, so bari mu create din shi test4. Ku lura, test4 zai bayyana anan. Run code now. So kamar yadda ke gani, test4.py. Yanzu muka buɗe, ya mana creating test4, amma bai na manta in yi closing parenthesis ɗin nan. Okay, ya kamata in rufe parenthesis din sannan in yi bracket. Yanzu muka yi running code ɗin nan, ga cewa mun rubuta Python code a cikin Python code. Kun ga hello ta bayyana. Yes, so Python kenan. You can use Python to do a lot, to encounter and achieve a lot of things. It can be automation, it can be web scraping, it can be a lot. So shi yasa yana da kyau kusan Python. Python yana da ƙarfi sosai. What am I saying? Oh my God, ku dan gafarce ni, na dan saki layi ne, abin yana mun daɗi ne. So yanzu haka zalika, in muka koma cikin directory namu na test.txt, za ku ga cewa duk wayannan code ɗin da muka, file ɗin da muka create, duk ba gasu ba.
Da ai guda ɗaya ne, yanzu duk ba ga su ba: test1.txt, test2.txt, test3.html, test4.py. Okay, this is awesome, man. I love Python. So guys, ku dan gafarce ni, ina sakin layi sosai. Okay, but I'm happy right now. Okay, so you can do a lot with Python. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan kun kasance tare da mu a wannan channel ɗin mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su masu amfana. Idan kuna da tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa mu a can comment section ko kuma a cikin description inda zamu bar social networking links ɗinmu. Za ku iya zuwa ku rubuta mana kai tsaye a can. Okay, so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.